Jama'a masu kallon mu da sauraron mu, barkamu da warhaka, barkamu da saduwa da ku a labaran sashen Hausa na ƙarshen mako daga nan Almansur TV da ke yatsa shirye-shiryenta a bisa YouTube channel mai suna Almansur TV. Idan yanzu ne kuka lalabo mu, kuna iya danna mu alamar subscribe da alamar ƙararrawa domin rinka samun shirye-shiryen mu da zarar mun dora. Sunana Mansur Sani, nake farin cikin gabatar muku da labaran na sashen Hausa daga nan Almansur TV. Da farko ga muhimman kanunsu. A ranar Alhamis ɗin shekaran jiya ne ƙungiyar masu ɗaukar hoto da kyamara reshen jihar Maradi sa gudanar da taron sabunta biran nasu, inda aka rushe tsohuwar biran aka girka wata sabuwa tare da jagorancin sabon shugaba. A wannan zamani da wasu daga cikin matasa kan amfani da kafafen sadarwa domin yaɗa shirme da wasu abubuwa waɗanda ba su kamata ba, ɗaya daga cikin matasan a jihar Maradi yana amfani da shafuffukan shi ne na sadarwa domin tallata hajojin wasu kamfanoni, inda yake samun kasuwa domin kore ma bakin shi kuɗa a fannoni daban-daban. Idan mun koma a makwabciya tarayyar Najeriya, a Kanon Dabo, hukumar 'yan sanda ta jihar ce suka samu nasarar ƙara kama wasu daga cikin masu laifuffuka, inda suka kama 'yan fashi da makami da masu shaye-shaye ko kuma sayar da kayan maye kusan sama da mutum 50. To da fatan dukkaninku kuna cikin ƙoshin lafiya, ga labaran bi da bi. Kamar yadda kuka ji a cikin kanan labaran namu, a cikin wannan makon ne masu sana'ar ɗaukar hoto da kuma kyamara cewa da Afokam reshen jihar Maradi suka yi taron gangami da ake kira da suna aji a ma'aikatar da ke kula da yawan buɗe ido ta nan jihar Maradi da ke unguwar Ali Dan Tsoho. Taron da ya mai da hankali wajen sabunta sabon biro ɗin nasu bayan rushe wancan tsohon biro da ya kwashe kwasa shekaru 5 har ma da ƙari yana aiki, inda a ƙarshen wannan zaɓe aka zaɓi Kantawa Kaso da rinjayen ƙuri'u baicin karawar shi tare da Maki Duhu. Dangance da haka, ga ci gaban rahoton tare da Nasmatu Zabairu.
A maritan Alhamis 21 ga watan Oktoban 2021 ne ƙungiyar masu ɗaukar foto da kyamara da ake ce ma Afokam ta jihar Maradi suka gudanar da taron gangami tare da sake kafa sabon biro bayan ƙarewar wa'adin wancan tsohon biro da ya aiki daga 2015 zuwa yanzu. Bayan bitar ayyukan da suka yi, aka rushe biron aka sake zaɓen sabon shugaba a cikin masu sana'ar ɗaukar hoton, inda 'yan takara uku suka tsaya, ɗaya ya janye. Aka yi zaɓe tsakanin mutum biyu, Maki Duhu da Kantawa Kaso, inda aka zaɓi Kantan da rinjayen ƙuri'u. Bayan girka sabon shugaban da waɗanda za su taya shi aiki, Kantawa Kason ya nuna murnar shi ƙarara.
Yau nama mai kowa mai komi godiya da ya bani wanga matsayi représentant kin photographe na région kin Maradi. Yau akan matsayina ina jaddada goyon baya na bisa kan duk wanda suka halarci wanga sabga tamu ta Association des photographes région de Maradi. Ina kai sahihiyar godiya ga conseiller da président sortant cewa da Bashir. Ina kai godiya ta ga abokaina da suka mini wanga zaɓe. Matsayina na sabon président na Afokam, za ni kawo canji.
Shi kuwa Maki Duhu da ya samu damar zama mataimakin shugaban ƙungiyar a bayan zaɓe cewa ya yi.
Insha Allah za mu yi ƙoƙari tare da goyon bayansu da haɗin kansu mu ga mun kawo canji.
Su ma a nasu ɓangare, masu sana'ar ɗaukar hoto da kyamara sun bayyana ra'ayinsu game da wannan sabon biran ƙungiyar ta Afokam.
Wannan zaɓe da aka yi, muna fatan cewa kamar duka kurakurai da aka yi na wannan tsohon siyashi namu, muna son ya kasance mutane yanzu su kawo gyara.
Sabon shugaba ya yi aiki da ƙa'ida, yan aiki ya samu a rarraba, kowa ya samu bakin rabon shi.
Son muka yanzu ƙungiya wagga da ta hau a gama da wangar suka sabka, tun da wannan muka sabka mu dafa tahiya ta yi kyau.
Tare da fatan Allah ya baiwa 'ya'yan wannan ƙungiya ikon kulawa da matsayin da aka basu domin kawo canji wurin farfaɗo da sana'ar ɗaukar foto da kyamara da ke fuskantar ƙalubale da dama a wannan zamani.
Kamar yadda kuka sani, a wannan zamani da kafafen sadarwa suka zamanto wasu hanyoyi da wasu daga cikin matasa kan yada shirme da badala da sauran abubuwa waɗanda ba su dace ba.
Ɗaya daga cikin matasa 'yan kasuwa a nan jihar Maradi, shi kuwa yana amfani da kafafen sadarwar tashi ne domin yin kasuwar tsaye, abinda ake cewa shiga tsakani mai kaya da kuma wanda yake da buƙatar kaya, inda yakan tallata hajojin nashi ta hanyar yanar gizo, Facebook, WhatsApp da sauran shafuffukan sadarwa domin kai saƙo inda ya kamata. Sagiru Iliyan Gago ɗaya daga cikin matasa ne wanda sana'ar kasuwanci ke burge shi, hakan ne yasa yake tsayawa tsayin daka wurin tallata hajojin wasu kamfanoni. Sagiru Iliyan Gago ya tattauna da Almansur TV, ga yadda hirar tashi da mu ta kasance.
Ina gudanar da lamarin kasuwanci na ɓangaren kayan abinci, kawar shinkafa, mai, sukari da dai sauran kayan masarufi. Abin farko da ya zamana a ce akwai tsayayyen mai kaya wanda ka san yana da abin da zai baka talla, wanda in ya baka talla ka je talla masaya suka ce ka kawo, da gudu za a zuwa a kawo. In mutum na misali ba kusa da kai ba haka, yana iya gani. Yawanci duniyar gai da ta zamana yanzu ta réseaux sociaux, to nan ta yi ƙarfi. In kuma ko abu ne wanda dai ana kusa da juna haka da sauransu, kuma kana iya je wa mutum da abu échantillon ga ya gani, in ya so sai a ga abin da Allah zai yi.
Da suwa da suwa ne ka tallata kayan su a wannan jiha ta Maradi ko kuma ƙasar Nijar?
Ɓangaren dai tallata kaya, ina iya cewa na yi tallata kayan Alai Sabu Kalla da sauran dai mutane dai wanda dai za a cewa suna masarufi, harkar dai masarufi dai, amma dai wanda dai na tallata kayan, gaskiya na tallata kayan Sabu Kalla. Shinkafa, mai, suga, taliya, komi da komi dai gaskiya aka zo ko na miliyar ma kai ko sama da miliyar ma, cikin ikon Allah ana zuwa za a samu ba tare da wani ɓata lokaci.
To me sirrin wannan sana'a, ganin wasu suna iya fara irin wannan abubuwan su kasa kai labari?
Mutum da ya riƙe amana, sai Allah ya kai matakin da bai tunani insha Allah. Eh, saƙona ga 'yan uwana matasa bai wuce Ubangiji Allah ya taimake mu duka gabaki ɗaya, kuma a ƙara yin taka tsantsan da dai yawanci magana biyu da ake yawan samu hannun ba abu ba ne mai kyau. Duk wanda ya riƙe gaskiya, ya riƙe amana, to amana nan ta kai shi insha Allah inda bai tunani.
Daga jihar Maraɗin za mu koma a Kanon Dabo, tarayyar Najeriya, inda hukumar 'yan sanda da ake kira da suna Antidaba ko kuma Kankace Kwabo suka samu nasarar kama wasu barayi da masu sai da kayan maye, fashi da makami da dai sauransu. Sama da mutum 50 ne da suka kasance ɓata gari hukumar 'yan sandar dai ta sake kamawa a wani yunkuri nata na tsabtace jihar daga dukkanin wasu masu kawo barazana a cikin al'umma. Dangance da haka, DSP Abdullahi Kiyawa, jami'in hulɗa da jama'a na hukumar 'yan sanda ta jihar Kano, na ɗauke da ci gaban bayani.
To, waɗannan matasa da kuke gani gaba ɗayansu daga 'yan fashi da makami sai wato masu sayar da kayan maye, wanda Allah ya ba mu nasara, wato kwamishinan 'yan sanda ya ba wa 'yan sanda na Kankace Kwabo a ƙarƙashin jagorancin OC Antidaba SP Bashir Musa Gwadabe umarnin duk inda wannan ɓata gari suke wanda suke addabar mutane a jihar Kano, musamman masu tara hanya da makami su kwaci waya, a kamo su, wanda Allah ya ba mu nasara gashi mutane 51 sun zo hannu. Dukansu nan da kuka gani duka sun amsa laifukansu na irin ta'addancin da suke wato a cikin garin nan. Wasu ma sunan su yayi kauri na irin yadda suke ta'addanci a cikin unguwanni ma an san su. Wasu ma suna cewa ai sun fi ƙarfin wato hukuma ne. To gashi dai alhamdulillahi sun zo hannu. Za ku ji daga ma bakin waɗansu daga cikinsu. Akwai waɗanda an faɗi sunansu dama sun san kansu irin ta'addancin da suke. Wane ne aka ce ƙofar Mazugal ba ta shigowa inda yana nan zai iya kashe kowa ya fito? Halifa, ina fari fari biyar yawwa. Sannan akwai wani ma wanda aka taɓa kama shi a ruwan ɗan agundi, shi ma an ce an ga fuskarsa, ya fito. Yawwa, kuma zo nan.
Halifa.
Na me sunanka?
Sunana Halifa Baba Biyu.
Shekarunka nawa?
21.
A ina kake da zama?
Ƙofar Mazugal.
To ga ka a wajen 'yan sanda, tsakani da Allah ba mu labarin irin abubuwan da kake.
Gaskiya ina ƙwace da wuƙa, ƙwacen waya. Sannan ina shaye-shaye.
Ina jin ka.
Ina irin rigingimun nan na sare-sare.
Rigingimu na?
Na sare-sare.
To a taƙaice ka kwaci wayar mutane ta kai nawa?
Gaskiya ba adadi.
Eh?
Ba adadi.
Kaɗan kimanta mana.
Ba adadi.
Kamar to waɗanda ka ji wa rauni fa?
Wanda ji wa rauni ba adadi.
To kamar ka kashe mutane sun kai nawa a wani abu da kake?
Taɓa kisa ba.
Na'am?
Ban taɓa kisa.
Da me da me kake sha?
Ina shan taba, ina shan sigari.
A taƙaice kun shiga gidajen mutane ya kai nawa?
Sau biyu ne, gidajen mutane biyu ne.
To tara hanya fa kamar ayi kwacen an kai sau nawa? Bai gyara ba. Waɗannan ma gaba ɗaya da zarar mun kammala bincike za mu gurfanar da su a gaban.
Muna jan hankalin mutane ana kula sosai, kar a ga irin waɗannan wai a ce za a basu. Sannan kuma su kansu masu yin, kuna jina da kyau, ku daina. Duk wanda ya san yana iya daina, duk wanda fa ya zo hannun 'yan sanda, yadda kuka ga waɗannan haka za mu tattare su mu kai su gaban alƙali. Muna godiya da duk haɗin kan da ake bamu, kuma muna fata Ubangiji Allah ya kare mu daga sharrin su. Ku ce amin mana.
Da wannan labari ne na jihar Kano muka kawo ƙarshen ababen da suka sauka a fuskar labaran sashen Hausa na wannan mako. A madadin sauran abokan aiki na Almansur TV, nake cewa ku tarbe mu a wani mako a cikin labaran namu na mako da sauran shirye-shiryenmu da muke saka muku lokaci zuwa lokaci. Kada a manta, idan yanzu ne aka fara kallon mu, a danna mu subscribe, sannan kuma a danna alamar ƙararrawa domin rinka samun sabon shirye-shiryenmu da zarar mun dora. Kafin mu yi ban kwana, ina sanar da dukkanin al'ummar da ke bibiye da mu a cikin shirye-shiryenmu daban-daban. Almansur TV, kamar yadda wasu daga cikin ku suka turo tambayoyi ko kuma rubuto saƙonni na neman izinin fara aiki ko kuma nema da dai sauransu. Saboda haka, idan kana buƙatar yin aiki da mu a matsayinka na ƙwararren ma'aikaci, ko kuma wanda ya taɓa yi ya bari, ko kuma ma wanda yake cikin yi ɗin, ko kuma ma wanda bai taɓa yi ba, ku tuntuɓe mu a bisa wannan lamba da ke rubuce a akwatin talabijin ɗin namu. Za a iya turo rubutaccen saƙo na text ko kuma SMS, ko kuma a rubuta mu rubutaccen ajiyayyen saƙo a bisa manhajar WhatsApp kamar yadda kuke gani. Mansur Sani ke cewa mu kasance lafiya.